أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Hadisin Ibn Umar ko? Wa an Ibn hadisin Anas, an Anas radiyallahu anhu qala: laqad anzala Allahu tahrimal khamri. Allah ya saukar da haramcin shan giya. Wa ma bil Madinati sharabun, duk a Madina babu wani abin maye masha, abin da ake sha ake maye, yushrabu, mana tsimin da ake yi ko a yi maye ko kuma a yi tsimin da ba zai sa maye ba, duk gaba ɗayansu ba da komai ake ba illa min tamrin, da dabino ake yi. Za mu ji a gaba cewa Annabi sallallahu alaihi akan zuba matsimi ya kwana ɗaya yana sha, kwana biyu yana sha, amma ana uku in ya sha sai ya zubar, saboda kar ya canza ya gurɓata. Da haka akhrajahu Muslim. Sai na dabino, su giya da dabino suke yi. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu qala: nazala tahrimul khamri, an saukar da haramcin shan giya. Wa hiya min kamsati, daga abubuwa biyar ake yin ta. Min inab, ana yinta da inibi, wa tamri, ana yin giya da dabino, wal asali, ana yin giya da zuma, wal hindati, ko alkama, wa sha'iri, ko hatsi ko dawa kenan, duk jinsin su. To wayannan biyar ɗin da su ake yin giya. Kaga mu nan ta dawa ake a Najeriya, can wajen masu burkutun nan ko? Wal khamru ma khamara al aqal, duk abin da ya rikita hankali, ya lallabe hankali, to sunansa giya. Duk wani abu da ya rikita ma hankali sunansa giya. Muttafaqun alaihi. Abin maye wanda zai sama illa da abin maye wanda zai haifar ma da matsala. Yasa jami'an kula da fatocin ƙwaya suke cewa akwai ƙwayar, akwai wata shekara akwai sai muna da muka je kwamishinan ilimi, aka yi mana sai muna akan tunatar da mutane akan shan ƙwaya ɗin su daina yi. Ce babu abin da ya fi kowanne matsala kuma ba shi da doka a Najeriya. Ya fi kowanne masifa matsala, amma kuma ba shi da doka. Ƙasa ba ta yi doka ba. Wanda aka yi musu doka ɗin ba su kai shi ba, amma shi ba shi da doka. Kuma idan mutum ya sha giya ko ƙwaya ko kokenci, to wani abun ba ta kai shi ba. Don dai kawai mu Hausawa ba mu da ilimin da yanzu wasu sun yi abin da za su mai da shi a zamanantar da shi. Yace shi ne zaƙami.
Ga shi nan yana fitowa a gonakin kowa, a bayan gidan kowa, a dangan mutane. Amma kuma in ka sha shi ya fi kowanne masifa. Amma kuma ba da doka. Sai dai kawai ku dinga wa mutane wa'azi cewa duk wanda ya gani ya sare shi. Amma ƙasa ba ta yi mar doka ba. To kaga wannan zaƙamin su kansu ma 'yan ƙwayar in ba mutum ƙasaita ya ba ba zai sha ba. Ko? Kan ka ga wani ɗan ƙwaya ya sha zaƙami, sai dai in ya bunƙasa. Wani kwanakin baya da ya zaƙami, na zuwa ya muna karatu ya ce wai malam yau wace rana, yaushe za a yi tashin alƙiyama? Na ce a'a ban sani ba. Ce ka sani ma. Ka sani ka ce ba ka sani ba. Na ce ban sani ba. Ya ce ba ran Juma'a ba ne, ba ran Juma'a ba ne? Sai na ce eh ran Juma'a ne amma ba wannan ba. Sai kuka ce to da ka sani kake mun hanya hanya? To ni na ji a jikina wannan Juma'a ce. Da ka sani kake mun hanya hanya, to na ji a jikina wannan Juma'a ce. Wannan Juma'a za a yi tashin alƙiyama. Ya je can masallaci ma ya musu wannan haukan. Dama ɗan ƙauyen Jahun ne aka ɗauke aka kai gidan hakimin Jahun don ya kira mai unguwarsa ya tafi da shi. Kawai sai ko ya je dinga fasa masa gilashi nan masallaci. Ku kuna zaune za a yi tashin alƙiyama. Wai ta nuna mara ta karanta ma cewa alƙiyama ce za ta tashi. Sai da 'yan sanda jami'an tsaro suka kama shi, suka kwantar da shi, aka samu aka ba shi maganin da zai ɗan yi lafa, ya yi bacci sai da ya kwana 3 bai warware ba. Sai da ya kwana 3 sannan ya dawo hayyacinsa. Aka tsare shi sai da ya kwana 3 sannan ya dawo hayyacinsa. Kaga wannan in ta zo da tsautsayi sai ka ga ya haukace ma ko ya taɓu. Inda yanzu mahaukatan da suke masu taɓin hankali na ƙwaya suna da yawa. Suna da yawa sosai. In mutum ya je kudu, yanzu wata a ƙauyukan nan da aka kawo mata ɗanta ya taɓu. Sai ta ce wai jifansa aka yi. An gan yana da nema, akwai shi da nema, amma aka jefe shi. Sai daga ƙarshe muka gane cewa aka ce ai ƙwaya yake sha. Ƙwaya ce. Kaga mutum ya bi a hankali. Hankali ai yana da kyau. Yana da hankali a ce ka raba kanka da hankali, ai ka cuci kanka akan son zuciya. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala kullu muskirin khamrun. Duk wani abun maye giya ne. Wa kullu muskirin haramun. Duk wani abun maye kuma haram ne. Duk wani abun da zai saka maye sunansa giya. Duk ko abun da yake giya to haramun ne. Kaga giya komin nau'inta ko wani abu ne ka mai da shi giya, alhalin kuma ba giyar ba ne, kai ne ka sarrafa ya koma giya, to ya zama giya ɗin. Indai zai bugar to ya zama abun maye. Akhrajahu Muslim. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da zai maye, ko mun ƙanƙantarsa ko mun yawansa haramun ne. Ko mun yawansa ko mun ƙanƙantarsa, in dai zai sa maye to wannan abin haramun ne.
Akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahu Ibn Khuzaima. Ce duk abin da zai saka maye, komun ƙanƙantar abun, komun yawansa, to na abun haramun ne. To duk mutumin da zai sha ya tabbatar ya sha haram. Allah ya haramta. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yunbadhu lahu zabib fi siqa. Ana zuba masa zabibi, inabi kenan, a tsima shi, a tsima marhi. Fa yashrabuhu yawmahu, sai isha a wannan ranar. In aka yi masa, aka dake shi, ko dabino ne aka dake shi aka yi masa tsimi, to sai isha wannan ranar. Walgada, da gobe goma sai isha. Wa ba'da gadi, da jibi. Fa idza kana masa'u thalith, a yammacin rana ta uku kuma, sharibahu, sai isha. Yawmu thalithati, masa'u thalithati, yammacin kwana na uku. Wa saqahu, sai isha kuma ibayar iba wasu su sha in bai kare ba. Fa in fadala shay'un ahraqahu, idan ya ba wannan duk ya babbar aka sha, in ya ga wani abin ya saura kuma ba zai bari ya kuma sai ikelar da shi. Domin in ya tsima tsimi yayi ba riɓa shi ba, to kaga in ya wuce kwana 3 kaga zai zama ya riɓa kenan ko, sai ya koma giya kuma. To sai annabi ya zubar da shi. Don haka giya haramun ce. Haramun ɗin nan kuma an samu wajen abubuwa guda bakwai a ciki. Ita giyar rajisin ce, ƙazanta ce. Na biyu kuma aikin shaiɗan ne ko? Na uku aka ce a nesance ta, fajitanibuhu. Na huɗu aka ce la'allakum tuflihu, ko kwa rabota. Kenan rabota da samun dacewa yana tattare da barin shan giya kenan. In ka bar shan giya za ka dace. Kuma zai haddasa gaba, ta haddasa gaba. Inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir. Na shida kuma suna hana ambatan Allah da hana zuwa masallaci. Fil khamr wa yasuddukum an dhikrillahi wa anis sala, tana hana ku ambaton Allah da sallah. Na bakwai sai Allah ya ce fa hal antum muntahun. Wa an Ummu Salama radiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allah la yaj'alu shifa'akum, Allah bai sanya maganinku, warakarku, fi ma harrama alaikum, bai sanya warakarku a cikin abin da ya haramta muku ba. Da haka kenan ba a magani da giya, ba za a yi magani da haram ba, tunda Allah bai sanya magani a cikin abin da ya haramta ba. Ko kai magani da wani sassan jikin kare, to wannan ma an hana, haramun ne tunda Allah ya haramta namansa. Akhrajahu al-Baihaqi wa sahu Ibn Hibban. Na haka Allah bai sanya warakar mu da warkewar mu da maganin mu a cikin abin da ya haramta mana ba. Wa an Wa'il Al-Hadrami anna Tariq bin Suwaid radiyallahu anhu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tariq bin Suwaid ne tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam anil kamri yasna'uha lid-dawa. Ya tambaye game da giya, suna matsar giya ne don su yi magani, suna sawa a cikin magani. Likita ne kenan. Sai za a iya a sanya abin nan giya a cikin magani, a haɗa a yi magani da ita. Faƙala innaha laysat bidawa'in, ita giya ai ba magani ba ce, walakinnaha da'un, ita cuta ce. Na aka giya ba magani ba ce, cuta ce. To bai halatta mutum ya sha cuta ba, ko? Haka wani likitan ma zai tambaya Annabi sallallahu game da kwaɗo, ya ce sai Annabi ya hana a kashe kwaɗo. Amma yanzu kana gani buhu-buhu ake yin sa. In dai ka ga kwaɗo a buhu, to ba za ka iya ci ba kuma, in ba abincinka ba ne ko? Za ka ji ƙarni yake, ba kyan gani, ba kyan tsi. In motar kwaɗo ta zo ta wuce ko ga duk ta gurɓata muku iskar. Yayin jima kafin iskar ta wahe. Na haka tun da giya haramun ce, to ba za ta yi magani ba, ba za a yi magani da ita ba. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa ghayruhuma, da wasu suka rawaito ne. To sai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.